Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Baba Buhari maza na dauri, mun yi gabas ba a gargada, mai nutsuwa kuma mai kamala, ga beti da farin gida. Mun yi na'am ka gama ka kara kam a ƙasa ba a gargada. Baba Buhari gidan amana, ka zama babban mai gida.
Duk wanda ya dubi littattafan tarihin ƙasar nan ya san ana da ƙarancin shugabanni irin su Muhammadu Buhari, marasa mallakar rijiyar mai, babu asusun ajiyar banki a ƙetare, babu hannayen jari a manyan kamfanoni na duniya. Wannan fa shine dalilin talakan Najeriya suke ƙaunarsa, saboda wannan tambari na gaskiya da Allah ya bashi. To amma fa manyan ƙasa masu halayya da ta hannun riga da tasa su ne abokan adawa da kyawun manufofinsa na gyaran ƙasa. Haba 'yan Najeriya, in banda halin mamaya da danne arzikin ƙasa, menene dalilin jigajigan jam'iyyarsa za su raba gari domin kafa gangamin tafiyar ruwa da baba? Wannan kuma babba asara ce ga talaka da makomar ƙasa zuwa ga tafarkin alheri da gyaran rayuwa. Duk talakan da ya amana da Baba Buhari, ina shi ina kula 'yan tururuwa masu kwasa suna jibgiya asusun ƙasashen ƙetare da tattarewa talaka dukiyar da kai ma ba za ta maka amfani ba. Talakawa an fazo gaba ta rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan sako ne daga gungun wakilan talakawa a Majalisar Dokokin Najeriya masu goyon bayan shugaban Muhammadu Buhari.
Ita adawa inda ilimi ba a hana muku kuyi ba, a yi ta yi su kan ba aune bai isa ƙirjin baba ba, ku yi ta yi har ma ku kosa talaka bai manta.